To ni gaskiya a yanda dai nake sa ma shi wannan jagoran namu na tace fina-finai, ina masa kyakkyawan zato. Wanda idan da a ce mutanen cikin harkar za su yadda da gyaran da yake so a yi ɗin, to ina mai tabbatar maka za a sa Kannywood a cikin sahun masana'antar da za ta dinga samar da kuɗin shiga ma fiye da maka ma misali da Indiya fa, harkar fim tana cikin tattalin arzikin Indiya.
Ni na ga dama yanzu in na ga dama sai kamar pressure.
Lokacin da aka ce ya rasu. Ban.
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
yadda kake, yadda tarbiyyar gidan.
Kalaman jarumi Abdullahi Amdaz kalamai ne da za ka duba su ta ɓangarori guda biyu. Na farko, shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Faɗan abin da ya faɗa akwai inda yake daidai, akwai inda yake ba daidai ba. So amma abin da zai baka daɗi a maganganunsa, har shi kansa bai cire ba, saboda ita gaskiya, bari ka jin gaya maka Alai Sharfaɗi, ba a yi mata, ba a wa ƙarya ado, amma ita gaskiya guda ɗaya ce. Kuma duk mutumin da zai faɗi gaskiya ya ce har shi kansa yana cikin wannan abin, to me yake buƙata? A gyara. Wanda mun daɗe muna kiraye-kiraye tun kafin ma su Abdullahi Amdaz su shigo su fara wannan ɓarin zancen. Mu already manya-manyan su sun sani, mun sha zama da su muna cewa wannan sana'ar ta Kannywood sana'a ce mai zaman kanta wacce za ta ciyar da mutane abinci bila adadin. To amma ta sigar da ake tafiyar da sana'ar ba irin sigar da ya kamata a tafi da ita ba kenan. Ya kamata a bunƙasa ta, a faɗaɗa ta, a buɗa ta, sannan kuma a saka tsare-tsare waɗanda zai zamanto an san mashigarta, an san mafita. Babu yanda za a ce mutane suna harka ba a san shigan mutum ba, ba a san fitan mutum ba. Ta ko ina kowa zai iya. Yanzu kamar wannan mai girma, wannan shugaban tace fina-finai, a wannan Abba Almustapha, ya so ya kawo irin wayannan tsare-tsaren, amma kana gani duniya ta gani yanda suka fara jayayya da shi, suna so su mai, su nuna mai su ba wannan gyaran suke so ba. So duk wanda bai son gyara, to in an zo an faɗi aibin ka, kar ka ji haushi, saboda kai ka jawo wa kanka. Ni yanzu ina son in ina wani abu wanda ba daidai ba a gaya min gaskiya saboda me in gyara. So in ka ce kai aluja ne, ba wanda ya isa ya gaya maka gaskiya, to gaskiyar magana rayuwarka tana cikin matsala. Amma duk girmanka, in shugaba, me yasa shugaban ƙasa yake ɗauko waɗanda suke bashi shawara? Me yasa ba zai ce tunda ni shugaban ƙasa ne bari kawai duk abin da na ga dama shi zan zartar ba? Saboda akwai waɗannan masu bashi shawara ɗin, zai kira su in zai yi abu ya nemi shawararsu. So babu baka da mai baka shawara, dole ka je kai bula. Abinda wannan gwamnan da aka ɗora ya hau na Kano ya dinga yi kenan. Lokacin da aka zo ya yi nasara, aka ayyana shi, INEC ta ayyana shi, akwai hukumar zartarwa, duk akwai gurare, akwai kotu, akwai lauyoyi. Duk inda aka ce an yi ba daidai ɗin nan ba, inda suka je suka rurrushe ma mutane, ya kamata a je a bi tsari, a nemi lauyoyi, a ɗauko alƙalai, a kai kotu.
Yanzu a matsayinka
Idan kotu ta warware al'amarin, ta ce nan gurin eh an yi shi ba bisa ƙa'ida ba, daidai ba ne, mun sahale, mun yarda cewa a je a rushe. Kaga kayi abu. Shi yasa manzon Allah yake faɗa ko da yaushe, kar ka kuskura ka yanke hukunci a cikin fushi.
Yanzu wai a matsayinka na ɗan masana'antar Kano, ya kaga kamun ludayin ita hukumar tace fina-finai ta Kano a waɗannan watanni?
Eh to ni gaskiya a yanda dai nake sa ma shi wannan jagoran namu na tace fina-finai, ina masa kyakkyawan zato. Wanda idan da a ce mutanen cikin harkar za su yadda da gyaran da yake so a yi ɗin, to ina mai tabbatar maka za a sa Kannywood a cikin sahun masana'antar da za ta dinga samar da kuɗin shiga ma fiye da maka ma misali da Indiya fa, harkar fim tana cikin tattalin arzikin Indiya. Shi yasa duk wani mai yin harkar fim a Indiya a wajen shugabannin harkar mai daraja ne da mutunci a idonsu, saboda sun san irin kuɗin da harkar take shigo musu da shi, da revenue ɗin da ake samu, da komai da komai. Shi yasa a nan gaban nake son dama gwamnati ta tsaya tsayin daka ta shiga harkar bayan Allah nan, ita ma ta sa hannunta a ciki, saboda faɗaɗa economy.
Amma wai ku menene matsalar ita Kannywood ne?
Shine na gaya maka, ai tsarin ne, mutane ne suka zo suna abu kara zube. Ka gane ko? Kamata ya a ce ba kara zube ake yin harkar ba. Yanzu mutane da yawa suna kiran mu su ce suna so su shiga fim, amma ya dai ta yan kame kame. To ke ni gaskiya ban fa sanya za a yi ba, gaskiya kenan. Wata sai dai ka ce je ki Censor Board, wata ka ce mata je ki Arewa Film Makers Association. Kwata kwata ba ma ka san ina ne wajen da, amma a ce wani katon guri ne wanda duk wanda zai shiga wannan masana'antar sai an mai rijista, musamman yanzu da zamani ya zo da wannan harkar kwamfuta. Kowa a shigar da datarsa da BVN ɗinsa da national ID card ɗinsa, yanda in ya je wani abu ba daidai ba, hotonsa kawai za a ɗauko a tura ko a je a shigar da complaint. Ba celebrity kake ba, kowaye kai, in kai ba daidai ba, hukuma kowa da ka gani zaman doka yake yi, kuma duk wanda ya taka doka dole doka ta yi aiki a kansa. Saboda haka idan da a ce an bi tsarin da ya kamata, to da duk irin waɗannan wai kaga yarinya ta fito ta ce wani zai mata kantawaye, wani ya ce zai sa ta a fim, ya yi kaza kaza kaza.
Kana cikin 'yan arewa na farko da suka soma cin gajiyar kafar sadarwar nan ta YouTube. Kuma a yanzu ana ganin tana cikin manyan wurare da masana'antar Kannywood take cin moriya. Ya kake kallon tafiyar YouTube da Kannywood a yanzu?
Eh to, tafiyar ai yanzu YouTube ma ita take riƙe da masana'antar Kannywood. Saboda har yanzu masana'antar ba ta da wani kasuwa da ake zuwa a yi kasuwanci da a samu kuɗinta. Ba kamar yadda su sauran ƙasashenmu da suka ci gaba suka mai da sana'a harkar ba. Ina ƙara jaddada maka fa, ƙasar Indiya harkar fim tana daga cikin harkar da take tara ma ƙasar kuɗi a duniya. So me yasa take samun wannan kuɗin? Saboda an inganta abun. So idan da za a inganta abun, kamar mu da muke musulmai 'yan arewa, dole 'yan fim ɗin nan ba za a yi wai a bar su haka kawai su tafi kara zuba ba. Dole sai an haɗa su da masana malamai ne na addini da wasu abubuwa wanda ba zai yiwu ka ce wai dan kana fim a matsayinka na musulmi kowace dauɗa in ka ɗauko za ka watso ta cikin jama'a ba, ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce duk abin da za ka watso shi cikin jama'a abu ne wanda zai faɗakar ya ilmantar. Saboda ka sani cewar wannan abin da kake yi na fim, wallahi azimu in abin alkhairi kake turawa, to ranar gobe kiyama fa Allah zai tashi ya tambaye ka. Amma in kana tura abu ne wanda kai a san samun ka wani gyara ne kake so a cikin al'ummarka, to wallahi har lada ma za ka samu. So ba zai yiwu kawai dan ka zo kana so kai fim, mu a matsayinmu na musulmi, kuma ka zo ka ce in ƙasashen da aka ci gaba ne. Yanzu maka misali kamar demokaradiyyar nan da muke yi, mu yanda demokaradiyyar ake yin ta a sauran ƙasashe, mu ba a nan ba a haka muke yin ta ba. Ko ka san cewa Ale Sharfaɗi, duk a ƙasar Amurka gabaki ɗayanta, duka state state ɗin da take ƙasar Amurka suna da bambance-bambance na ƙabilu da addinai da yare da kala-kala, amma kowanne constitution ɗinsu da yana tafiya ne da al'adarsu da yarensu da addininsu. So banda mu wanda kamata ya a ce haka. Yanzu kamar 'yan kudu, su kamar su dama 'yan uwanmu ne kiristoci, su a al'adarsu da addininsu ga abin da ya tsara musu. Ni a matsayina na musulmi idan na gansu ba zan damu ba, saboda na san haka culture ɗinsu yake. Amma kana amsa sunan musulmi, ɗan musulma, wanda kake da tarbiyya irin ta addinin musulunci da kuma koyarwa ta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata duk abin da za ka yi ya zamanto addininka yana ciki, al'adarka tana ciki, wacce take bata yi karo da addini ba. Dan ni al'adar ma duk wacce ta yi karo da addini watsar da ita nake yi. So ya kamata mu zamanto muna da tsari. Ba zai yi kawai dan kaga Yahudawa suna wani abun da kai ba al'adar ka ɗaya da su ba, ba addinin ka ɗaya da su ba, yaren naka ma ba ɗaya ba ne ba. Shi yasa na ji daɗi da gwamnatin Bauchi ta saka dokar yin Hausa a majalisar dokokinta. Saboda mu Hausawa ne, duk wannan abin da ake tashi wani zubin a nan arewacin Najeriya ta zubo turanci da ba wasu ba sa ma gane me ake nufi, ba da wani amfani. Alhaji, in za ka yi magana ka yi magana gwari-gwari yanda kowa zai gane ya fahimce ka. Turanci ba yaren mu ba ne ba.
So ba yaren mu ba ne ba, yare ne da aka ce za a yi amfani da shi akan ƙasa gabaki ɗaya, ko ba haka ba ne? To wanda ya ga zai iya yin Turanci, ba a hana shi ba, i Turancinka. Wanda ya ga zai yi Hausa yanda za a gane, ya yi Hausarsa. So in da haka muke, duk da an zauna lafiya. Sannan ni in za a bi shawara ta ma, Alai Sharfaɗi, wallahi hatta constitution na ƙasar nan ya kamata a fassara shi da Hausa yanda duk wani ɗan ƙasa zai gane me ake nufi da constitution. Saboda inda mun sani da Hausa, inda ana yi wa 'yan arewa bayani gwari-gwari da Hausa, wannan sun san wannan doka ne, wannan abin doka ne. Na rantsewa da Allah, wani abin wani ma ba zai ba. Maganar wai ka zo kana tunzura al'umma, ka tada hayaniya, ka sa a tada rigima, a zo ana ɓata dukiyar wani ko ana wani ma ya rasa rayuwarsa, wallahi da duk ba za a yi ba. To amma Turanci ne za a zo a yi ta yi, wani ma bai san me ake nufi ba. So ya kamata a ce muna da wayannan abubuwan mu a matsayinmu na shugabanninmu na arewa, ya kamata wayannan abubuwan su dinga yi, in dai ba wani abu ake kullawa wanda mutane ba a so su gane, ana so a yi ta kifar da mutane. Kuma yanzu lokaci yayi, an shiga global time. Duk yanda kake tunanin za ka ɗan yi wani siddabarin ka ko wani surkullen ka, ka zo ka bugar da mutane, ka damfare su ko ka cuce su, wallahi an wuce wannan lokacin. Yanzu wanda bai je aji ba ma a arewa, bari ka jin gaya ma, musamman ma 'yan Kano da mu mun tafi wasu outside ana ce mana 'yan Kano wasu waye ba, kaza kaza. Wallahi ba ne a waye yake. Duk wani barkwanci da za ga mutumin Kano ya fito yana yi, yana yi ne don a samu nishaɗi. Amma magana ƙwaƙwalwa ce take aiki da tura da abin da suka yi nasara a duniya kenan. Su ba sa kallon kwalin mutum, talent da shi suke amfani. Shi yasa daga yaro ya fara tashi suka gane talent ɗin shi, wannan likita yake so ya zama, kai wannan Allah ya bashi ilimi na yayi engineering, to za a ɗauke ka cancakar ne a kai ka ɓangaren wannan field ɗin har sai ka zama Gwaska, ka goge a wannan ɓangaren. Shi yasa duk abin da suka kama za su yi, za su yi. Amma mu nan ka zo kana likita, an mai da kai injiniya. Ka zo ka yi karatun likita, an kai ka aikin soja ko an kai ka aikin ɗan sanda. Ka yi karatun likita, haba da Allah, ya za mu zauna lafiya? So ya kamata kowace ƙwarya a dinga saka ta abu gurbinta. To shine za mu zauna lafiya, arewa za ta zauna lafiya, al'umma za su samu ci gaba wanda muke sa rai in Allah ya yarda. Shugabannin da za su zo muna sa musu rai, shugabanni ne wayayyu kuma waɗanda suke so kamar yadda rayuwarsu ta yi kyau, suna son duk wani talaka shi ma rayuwarsa ta yi kyau. Ba waɗanda za su zo su rusa mutane ba, su je kawai suna tunzura jama'a, ana zuwa ana rigingimu, ana cewa ba a yi daidai ba, ai an haɗa baki da alƙali an cuce mu. Ba wani alƙali da aka taɓa haɗa baki da shi aka cuci wani. Alƙalan nan akan gaskiyarsu suke. In kana da hujja ka tafi kotu. Bayan da za a yi ka je ka kama ɓarawo a gidanka ya yi sata, baka ɗauki wata hujja ƙwaƙƙwara guda ɗaya da za ka kai shi gaban alƙali ba, ka je kana ta yi wa alƙali surutu, ai ni nake da gaskiya, ɓarawon nan ya shi. Alƙali zai tambaye ka, kana da hujja? In baka da hujja, wannan satar da ya maka fa haka za ka yi haƙuri da ita, sai dai ka bawa mai duka. Amma baka da hujja, kana da hujja, in ka je alƙali zai maka adalci. To ɗan Kwankwasiyya ba su da hujja. Shi yasa Allah yake ta ɗora mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kansu, saboda shi ya ce Allah ya riƙa mai kuma ya yi riƙo da hannunsa. Kuma wannan abin da yake faruwa la Allah ne, shi yasa ya ɗanɗana musu dan mu ga kalarsu. Kuma da ya nuna mana kalarsu, kuma yanzu muna sa ran in Allah yadda ya karɓa zai hannunta mu ga wanda ya ce ya riƙo da hannunsa. Kuma in Allah yadda jihar Kano za ta yi kyau, kuma insha Allahu matasa za su samu abin yi, domin Gawuna na matasa ne, kuma insha Allahu zai ɗebi matasa, zai yi tafiya da su, zai kuma taimake su. Za a sa matasanmu su je su yi karatu in Allah yadda a jihar Kano. Wanda ni ina zan ba shawara 'yan jam'iyyar Gwari, wallahi kamata ya duk waɗannan wanda mai girma jagora yake tare da su, kamata ya ce duk ya maida su makaranta wallahi.